In kuka sako mana wannan mutumin, sai mun ci gutsun uwarku, 'yan ta'adda. A yanzu muka tabbatar da kuna yin aiki akan adalci. Waɗannan tsofin mejo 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 da janar janar, a lokacin da suke kan kujera suke da damar da ya kamata su gyara. Yanzu wannan Rabe nan, Mejo Rabe nan, iya Katsina, a ce iya Katsina ya
Haka nake so matasan Najeriya, kanku ya waye, ku gane cewa matsalar Najeriya fa ba matsalar 'yan siyasa ba ce. Matsalar Najeriya ba matsalar sarakuna ba ce. Matsalar Najeriya ba matsalar malamai ba ce. Matsalar Najeriya ba matsalar aƙida ko ƙungiyanci ko kuma addini ba ne. Matsalar Najeriya dai wa'annan 'yan daudin sojojin su ne matsalar Najeriya. Haka muke so ku gane. Haka muke so duk wani ɗan arewa ya gane cewa matsalar Najeriya matsalar 'yan daudin sojojin Najeriya ne. Su ne suka kasa kare lafiyar ku. Ku daina zargin kowa. Ku daina zargin kowa, ku dawo ku zargi 'yan daudin sojojin Najeriya. Ana magana soja, wa yake magana ɗan siyasa? Ana magana soja, wa yake magana gwamna? Wanda dare ɗaya a cikin 'yan mintuna kaɗan zai canja komai, ya kawo komai zaman lafiya. Duk sauran ƙasashen sun fi Najeriya ne? Rabin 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 Najeriya ba su kai a ƙarfin soja da makamai ba. Amma a ce wai yau ɗan Najeriya ne ake cinikin shi kamar dabba. Yau ɗan Najeriya ne ake ɗaure shi kamar dabba, ana ba da kuɗi, a zo a wuce da kuɗi ɗaki guda sukutum yadda ka san katifa a gaban sojojin. Wai kuma haka muke da sojojin Najeriya. Wai yau dan Najeriya ne ake zuwa a tattara danginsa da yan uwansa, a kashe iyayensa, a kashe danginsa, a kwashe kowa da kowa. Amma haka kana ji kana gani zaka zo ka sai da gidanka, ka sai da komai, ka je kai wa dan ta'adda, kuma gobe gobe ƙara zuwa ya sace ka. Na rantse da girman Allah, duk matsalar Najeriya matsalar sojoji ce, ba wani dan siyasa. Soja a lokaci ɗaya ya san yadda zai yi lokaci ɗaya kawo gyara. Amma kun zo kun raina mana hankali. In ba ma kun raina mana hankali ba, ku zo kuna cewa ai siyasa ne, ai sai an bashi doka. Doka, sai an baka doka sannan za ka yi aiki. To me amfanin dokar taka? Me amfanin aikin sojan naka wanda kana ji kana gani ba za ka iya kare kanka ba, kuma ba za ka iya kare 'yan ƙasa ba? Shi yasa kake gani ake kashe su, shi yasa ake kama manya-manyan sojojin. Ni duk alkur'anin Ubangiji, ni 'yan ta'addan nan da za su dinga bin duk wanda ya ritaya kai ko kuma yana kan aikin sojan ma a kama sa, wallahi da hakan kuke yi sai mu ce daidai. Da hakan kuke yi sai mu ce daidai. Amma zunzurutun raina hankali, wai kana fara magana, ai ba laifin mu ba ne, laifin yan siyasa ne. Ana magana soja, wake wani magana dan siyasa banza a banza, wanda lokaci ɗaya zai canja komai. Duk yadda za ku yi kusa ku kawo mana zaman lafiya kun sani. Saboda haka mu yanzu duk duniya ba ruwanmu da ɗan siyasa, ba ruwanmu da wani civilian ɗin da aka ɗora sa. Laifin ku ne. Idan kun ga dama ku tashi ku gyara, idan ba ku ga dama ba za mu ci gaba da kiran ku 'yan daudu, 'yan daudu, 'yan daudu, 'yan daudu. Sojojin Najeriya ba ku da amfani. Allah tsine muku albarka. Abin takaici ne a dinga hasko garuruwa ana kashe iyayen wasu, ana tada garuruwan wasu, saboda ba iyayenku ba ne, ba garinku ba ne, shine ba kwa jin daci a ranku. Saboda ba garinku aka je aka tada ba, ba iyayenku aka kashe ba, ba iyayenku aka je aka ba da kuɗi a karɓa ba. Wani ɗan shegiya ɗan iska har ya kalli ido na ce mun wai Najeriya akwai soja. Akwai yan daudu wanda suka kasa kare ransu. Idan aka zo aka ake musu yankan rago a kashe su, kuma aka ake zuwa a sace danginsu, a sace garinsu, suna ji suna gani, sai an ba da kuɗi. Duk wani ɗan gwagwarmaya, duk wani ɗan gwagwarmaya, kare kalli banza 'yan siyasa, kare kalli banza wasu gwamnoni, kare kalli duk wani ɗan siyasa, ka kalli wannan 'yan daudin sojojin wanda suka sa kaki domin kare ƙasarsu, domin su mutu akan ƙasarsu, domin kar talakansu ya wulaƙanta, kar a sace talakansu, kar har gari ɗaya ya zama yana hannun 'yan ta'adda. Amma yau ga arewa nan, duk inda ka je akwai yanki na 'yan ta'adda, akwai yanki na 'yan ta'adda wanda ba wanda ya isa ya je. Haka za zo su kashe uwar, su kashe gari, su tada gari, ba wanda ya isa yi magana. Hakan kuke ganin cewa saboda ba iyayenku aka tada ba, ba garinku aka tada ba. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ya Allah, ya Ubangiji Allah, duk dan durin uwar da muke magana akan sojoji yake cewa ba laifin su ba ne, Ubangiji Allah sa 'yan ta'adda su je su kashe iyayensa, su tashi danginsa, 'yan uwarka. Daga nan zaka dinga jin abin da muke ji. Yan bura uba.
Shi yasa na ƙi magana tun jiya, ba don komai ba, domin ku ga abin a online, ku tabbatar da cewa abin da nake gaya muku gaskiya ne.
I've come to make some clarifications. Today makes it the 24th day that we have been in this place. And it seems that some people are making our problems to be complicated already. We were shown some print media where it was stated that these people that abducted us requested for release of some people. They requested for ₦1 billion. They requested for Sharia to be entrenched in the country. These are not true. They are
To, ta tabbata dai gashi duk abubuwan da ya zo yake wallafa na maganar wai waɗancan demand ɗin ƙarya ne gabaki ɗaya. Wannan matar ta fito ta faɗa. Yanzu dai zuwa yanzu na san kun fahimci cewa wannan matar gashi ɗaya ce daga cikin waɗannan yaran da aka je aka kama na jihar Oyo, wato malamar su ce ma, Wani bangaren ma kamar ana ce musu ita ce principal ɗinsu, inda 'yan ta'addan suka bata dama ta yi bidiyo ta karyata dukkanin claiming ɗin da shi Very Dark Man ya fito ya ce shi ma ya gani ne a wani wajen. Haba, me yasa kuke rufe idanuwanku yayin da kuke wa mutum soyayya makauniyar soyayya? Ba komai ne idan malami ya zo ya koya maka addini kai tsaye zaka bi shi ido rufe ba, domin shi ba annabi bane, zai iya yin kuskure. Duk abin da aka kama abu ne mai kyau ka tsaya kai ma ka kalli abin da idan basira da ilimi da kuma tunani da hankali. Saboda babu wani mai ilimi da zaka je kai masa tambaya akan wannan headline din da shi Very Dark Man ya fitar akan bidiyon sa, kuma da ya isa ya kare VDM da cewa ba wai haka Very Dark Man yake nufi ba. Domin idan ba haka yake nufi ba, idan tambaya yake, a ka'ida sai ya sa alamar tambaya, yana tambaya ne akan wannan abin da ke faruwa. To amma rubutunsa yana tabbatarwa ne, saboda haka ko ka kalli bidiyon sama, bayanin abin wannan a dunkule ne ya baku kafin ya warware muku shine a cikin bidiyo. Idan kuma wani ne ma ya claiming din, to a ka'ida ba haka ya kamata ya rubuta shi ba. Akwai alamomi guda biyu masu 'ya'ya wanda ake sa su a farkon rubutu daga saman farkon letter sannan kuma da ƙarshe, wanda shi yake gwada cewa wani ne ya faɗi wannan maganar. To amma shi kai tsaye yake gaya muku cewa haka ne, kuma gashi abin yana faruwa a hankali a hankali. Ma'ana akwai ajandar za a islamizing din Najeriya, za a mai da Najeriya ƙasar musulunci, wanda kuma sai yake tabbatar da cewa ga abin yana tafiya gradually gradually progressive, ma'ana a hankali a hankali. Mu kuma wai amma an ki mai da hankali akan abin da ke faruwa. Har ya je yana ɗauko wasu references na 2010, wai wane ne something Shekau ya ce kaza, ya ce kaza. What is the real relationship between maganar da Shekau da kuma wannan demanding din da aka ce wannan terrorists sun faɗa? Bayan ma duk magana ƙarya ce, domin gashi wannan baiwa Allah ta fito ta ƙaryata. Kuma shi da kansa da kuke ta magana wai yayi bidiyo guda uku, a je a kalli bidiyon sa guda uku, ya mutuwa da ya bi da ku ne a hankali, ku da kuke bin sa ido rufe, sai da ya ƙoƙari ya ga warware wannan matsalar cikin salo dan ya bada haƙuri. Menene bada haƙurin? Comment ɗin farko da ya fara yi akan abin da ke faruwa, ya san dole ran duk wani musulmi ransa ya ɓaci, da kuma duk wanda yake northern part of Nigeria. Dole ya riƙa bi a hankali a hankali, wai yana kawo wasu proofs wanda kwata it doesn't concern ma maganar da ake yi. So at this point, you guys that are supporting VDM blindly, let me tell you one thing. This is the right time you guys supposed to know that if you want to support VDM, no one said that don't support him, but at least you have to support him with your education, which contains understanding, vision, and solution. And by using such as formulas, it may resolve the problem, big or small, at any time and at any moment. But can't you think about this? Saboda haka, ko ku yarda ko kar ku yarda, Very Dark Man ya yi kuskure. Duk mutumin da yake da yawan mabiya, ba iya yawan mabiya kaɗai ba, kai ko yawan mutum 10 kake wakilta, idan har duk abin da zaka faɗa ba za ka yi tunani a kansa ba, to abu ne wanda zai iya kai ka kuma ya baro ka. Sannan kuma ku masu magana cewa wai kamar ana chasing din Very Dark Man ne, ba haka bane, haka ba haka abin yake ba. Wannan kalaman da kuke gani fa abu ne wanda zai iya hargitsa ƙasa, wanda mu kuma ba ma buƙata haka. Zaman lafiya ake da buƙata. Tun da gashi ma magana ta fito daga bakin wannan baiwa Allah da take hannun waɗannan kidnappers din, ta fito ta karyata duk waɗannan claiming din da ake magana cewa wai akwai ajandar islamizing din Najeriya. Sannan ta faɗa ta ce karara babu wani magana wai magana biliyan 1 da suka buƙata wai da za a tura wani banki Benin ko wani waye ko makamancin haka. Dan Allah, roƙon da nake muku ɗan arewacin Najeriya waɗanda kuke bibiyar mu, ba kuma iya ni kaɗai ba, duk wani wanda kuke bibiya ma, ko da gidan jarida ne, ya kamata duk abin da suka kawo ku kalli abin da idan basira, ilimi, tunani da hangen nesa. Wannan shine kaɗai zai iya baku damar ku warware matsalar da take tafiya. In ba haka ba, wani zai zo ya tukunkune ku a cikin tsimma kuma ya wulla ku gefe, yayin da ba ku da masaniyar abin da zai zo cutar da ku, domin kuna tukunkune. Ku ba gagga abubuwan da yan uwansa suke fitowa suke faɗa akan nasa bane, biyo bayan abubuwan da yake ƙoƙarin haifarwa. Haba, mu riƙa tunani mana. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya.
Har ma da malaman da suke ganin cewa idan gwamnati ta kasa ba da tsaro, ta cancanci a bata haraji ko kuma ta cancanci a bata haraji, musamman a abin nan a babin baghi da kuma wato aka yi maganar ahalul buga da kuma ahalul adli a fikihu. To amma dai akwai wato gudunmuwa da za mu iya bayarwa, kuma gudunmuwa ta farko ita ce wadda Malam Tijjani Mutum ya magana a kai, don waɗannan da suke jaza rashin tsaro ‘ya'yanmu ne da jikokinmu waɗanda ba a yi musu tarbiyya ba lokacin da ya dace a yi musu tarbiyya, ba a ilmantar da su addini ba, ba a shayar da su Alƙur'ani kamar yadda Dr. Jamil ya faɗa ba lokacin da ya kamata a yi. Don musulmi da ya ansa musulmi yana da imani, zai iya kwantar da ɗan uwan shi ya yanka shi, ɗan uwan yana la ilaha illallah, shi yana Allahu akbar, yana yanka shi ba.
A cikin addinin da annabin da Allah ya aiko yake cewa man qatala usfuran bi ghairi haqqin, Allah zai tambaye shi gobe kiyama. Tsuntsu aka ce ya kashe ba bisa haƙƙi ba, Allah zai tambaye shi, kuma ya kashe ɗan uwan shi. So magana tarbiyya ita ce kuma abin da yasa nake magana tarbiyya. Yanzu maganar da muke, akwai yara sama da miliyan 10 a wajen makaranta a arewacin Najeriya, ba su da sana'a, ba su da mai ce musu ku yi su yi ko su bari su bari. Irin waɗannan ne za su shekara 30 ba 30,000, ba izu 30. To ta ina za ka ce za a zauna lafiya? To kaga abu na farko, tarbiyyar 'ya'yanmu, mu tabbatar sun zama mutanen kirki. Abu na biyu, wato ƙoƙarin tantance labarai da suke zuwa mana kafin mu yaɗa su, don matsalar rashin tsaron mu da yawa za a ga yaɗa labaran ƙarya ne waɗanda ba na gaskiya ba. Wani lokacin kuma wannan yakan sa ƙara tsoro a zuciyar mutane, labarin da ba na gaskiya ba, sannan kuma ya sake kashe gwiwar mutane akan gwamnati. Su kuma 'yan ta'adda, modus operandi din abin nan, buƙatar su ta farko shine su rusa ƙarfin gwiwar gwamnati a cikin mutane. Ai dama menene ta'addanci? Ai kalmar terrorizing shine a yada tsoro. Yada tsoro kuma yanzu misali in ka je ka hau social media, duk inda ka je sai ka an saka abin nan, bidiyon bandit suna wulaƙanta mutane. Kuma wannan wa yake amfana? Bandit sun kaɗai yake amfana, ko dai ta hanyar da takura a gwamnati a basu kuɗi a karɓo mutanen, ko ta hanyar sa mana tsoro, ko ta hanyar ɓata mana rai mu da muke kallo da dai sauransu. To dai akwai buƙatar mu ci gaba da tabbatar da cewa mu ba mu yaɗa labarin ƙarya ba. Abu na uku wanda arewacin Najeriya ba ta yi, dimokuraɗiyya ba a kan tsoron Allah aka gina ta ba. Ba shugaban da Allah yake sawa, wato ake sa a aji in ya ci zaɓe, ko ɗan majalisa a ce masa ka ji tsoron Allah ka yi mutane adalci. Kwata kwata a workshop ɗinsu ba a wannan. Aiki ne da aka gina a kan su daɗaɗa wa mutane don su zaɓe su gaba. To mu sai muka yarda cewa zaɓen wajibi ne, amma sai muka kasa yardan cewa abin da tsarin ya kawo na mu tilasta wa shugabanni su mana abin da muke so, wannan kuma haramun ne. Saboda haka aka sace yaran makaranta a Oyo, sai su fito su yi zanga-zanga. Mu a arewa sun ƙi, kuma mun ce zanga-zanga haramun ne, ko kuma mun ce wasu ma sun fito da aƙida cewa ma ba za ka iya ma kiran shugabannin su yi adalci ba. To sai kuma ba za mu yi zanga-zanga ba, ko ba cewa nake yi ba, sai mun nemo hanyar da za mu takura wa gwamnati ta yi. In ba haka ba za ta yi ba. Dimokuraɗiyya dokin mai baki ya fi gudu ne. Duk wanda kaga yana amfana, ko a yan jagaliya wanda suka fi zagin uban shugabanni ko 'yan siyasa, su suka fi ba kuɗi. Shi yasa ɗan kudu suka fi amfana, ko ɗan arewa ne shugaba su suka fi amfana, don su suna amfani da muryarsu wajen neman haƙƙinsu. Mu kuma muka yi shi ukun nan zan lissafo saboda lokaci, amma dai kowannen mu mu duba, kila akwai abin da za mu iya yi, kuma kowannen mu kila muna da 'yan uwa 'yan siyasa da za mu iya yi wa magana, ko ma mu yi ƙoƙari mu guji 'yan siyasan da suke sace-sace. Don kowane ɗan Najeriya baya son a yi sata, amma ɗan uwan shi ya yi sata ya zo kuma mu muke girmama shi a cikin al'umma, muna cewa shi ne wani a cikin garin. Allah ya sauke.
Amin. Barakallahu fik.
Barakallahu fik, Dr. Blama.
Ko akwai abin da dokta zai ƙara?
Barakallahu, zan sake dawo wurin ka sai kai ƙari akan abin da Blama ya faɗa akwai. Wannan ce malam, idan mutum me ya mutum
To jama'a, yau kwana 3 ko kwana 4 muka samu labarin cewa, ko kuma in ce labari ya biya ya baza duniya cewa wannan wanda 'yan Boko Haram suka yi garkuwa da suna Goshe Gwaza kenan, 'yan Boko Haram sun sako su, wanda muka hango 'yan daudin sojojin Najeriya a manya-manyan motoci suna ta shigowa da su cikin barrack. Amma jama'a, muna so ku gane cewa fa wa'annan da ake ta ihun cewa an karɓo su, sojoji sun yi ƙoƙari an je an karɓo su, an ceto wa'annan mutanen sama da mutum 400 ne ko 200 ne. To ku tabbatar da cewa fa ba fa 'yan daudin sojojin Najeriya ne suka karɓo su ba fa. Ku daina cewa wai an karɓo su fa, sai da fa aka ba da kuɗi, sai da aka je aka bi yarjejeniya da ɗan ta'adda ɗin, aka biya musu buƙatunsu, aka biya musu buƙatunsu fa, sannan suka saki wa'annan mutum 400 da suka saki ba. Ba fa 'yan daudun sojojin Najeriya ba ne suka je suka yi wuta da su, aka je aka yi musu zazzaga, aka san yadda za a je a karɓo su. Ku gane cewa fa wannan kurarin da kuke gani da wannan manya-manyan motocin da kuke gani fa, 'yan Boko Haram ɗin ne da kansu suka je suka fito da su, sai da suka kawo su guri, sannan 'yan daudun sojojin Najeriya suka je suka karɓo su, sannan suka shigo da su Maiduguri.
Muna so ku gane cewa ba wa'annan 'yan daudin sojojin Najeriya ba fa kare ku za su yi ba. Na rantse da girman Allah ba kare su za su yi ba. Na rantse da Allah, ni yanzu da a ce sojojin duniya za su samu labari, da a ce sojoji suna da haɗin kai na duniya ga baki ɗaya ko, wallahi sojojin Najeriya ya kamata ma a hukunta su, a sa su cire kaki, saboda ba su da amfani. Ta ya za a yi a ce wai wa'annan sojojin, wai wa'annan mutum sama da 400 ɗin, wai a ce wai sai da aka je aka ba 'yan ta'adda kuɗi, aka ɗauki kuɗaɗe aka ba su, sannan wai sai kaga soja da kaki ya je ya ɗauko manya-manyan motoci, ya ɗauko sama da mutum 400? Na rantsa da girman Allah, sojojin Najeriya ba su da amfani. 'Yan daudi ne, ba za su iya kare lafiyar ku ba, ba za su iya kare komai ba. In ma kai talakan Najeriya zaka je ka nema kanka masala, ka nema kanka masala, amma wa'annan 'yan daudin ba za su iya kare ka ba. Yanzu dai gashi nan arewacin Najeriya ba inda bata fashe ba. 'Yan ta'addan nan abin da suka ga dama suke yi. Wai kuma a hakan dan tsabar rainin wayo sai ka zo ka ce mana wai Najeriya akwai soja. Ni yanzu ka isa kalle ni ka ce min Najeriya akwai soja, ba yana ci uwarka ba ma. 'Yan daudu kawai. Kuna kallo, wai yanzu har wani ikirari suke wai an kwato mutum 400 na Goshe. Sai da aka ba 'yan ta'addan kuɗi, sai da aka ba 'yan ta'addan Boko Haram kuɗi, aka lallaɓe su, sannan suka ceci sake su, amma ba soja bane. Wai kun san me ma'anar soja? Dan Allah ku dinga fita wasu ƙasashen ku ga aikin soja, ba irin aikin 'yan wallahi kuna ɓata sojojin duniya suna ne. Ya kamata ma sojojin duniya su ɗauki hukunci a kanku, su sa ku tilas ilalla ku ajiye kakin ku. Amma idan kana neman 'yan daudu waɗanda ba su da amfani, ba za su kare kansu ba, ba za su kare 'yan ƙasa ba, ba za su kare ƙasa ba, to in ka samu sojojin Najeriya ka gama. Ba su da amfani kwata-kwata. Yanzu wannan ba abun kunya bane a ce wai akwai soja a gari, amma sai da aka je aka ba ɗan ta'adda kuɗi sannan ya saki mutane? Na rantse da Allah wannan abun kunya ne, wannan abun kunya ne. To haka Maidugurin take gabaki ɗaya, ba su da amfani sai bala'in sa kaki da iya dressing. Amma idan kana neman daudanci, gwara su ajiye su koma Ramatu, ko kuma su koma Falmata, ko su koma Mariya. Wallahi sojin Najeriya, ku koma Mariya fi ku sauƙi. Kuna ji kuna gani, yanzu arewacin Najeriya ya zakarkace. Ai abun kunya ne ma a ce talaka ya kare kansa, wai akwai soja. Yanzu dan girman Allah, a ce talaka ya kare kansa ma, a matsayinka na soja kai ba abun kunya ne a tattare da kai ba? Wai sai ka kuke ka taɓo mutum, ka ji ana magana cewa to ai 'yan siyasa ne. Ana magana soja, wa ake magana ɗan siyasa? Wa ake magana shugaban ƙasa? Wa ake magana gwamna? Wa ake magana wannan? Ana magana soja. Idan kana so ka gane ƙarfin ƙasa, ana gane ƙarfin ƙasa ne daga soja. Baya ɗaukar raini, baya ɗaukar cin zarafi, baya ɗaukar rainin a ɓata masa suna. Amma na Najeriya shi ya yarda da wannan. Kuma ku ce ba za mu kira ku 'yan daudu ba? 'Yan daudu ne, ba za su iya kare kansu ba, barantana su kare ka, barantana su kare yankinka. Kai dan arewacin Najeriya, ka je ka nemi mafita. 'Yan daudin nan ba su iya kare ka ba. Yanzu dai ga abun kunya nan, an je an kwaso sama da mutum 400, sai da aka ba su kuɗi aka lallaɓe su sannan aka sake su. Kuma a hakan kake tunanin cewa za a samu zaman lafiya? A hakan kake tunanin cewa gobe ba za su kai hari su je su kai sojojin ba? 'Yan daudu kawai, kuna ɓata sojojin duniya suna, kun rasa yadda za ku yi ku ceto mana ƙasa, kun ki. Ba za mu ga laifin kowa ba, laifin ku za mu gani. 'Yan
'Yan ta'adda sun yi garkuwa da sama da mutum 50 a ƙauyen Magamin Diddi da ke mazaɓar Magami Faru a ƙaramar hukumar mulkin Maradun a jihar Zamfara. Wannan wani sabon labari ne mai ɗaga hankali. A wani rahoto da wato gidan talabijin mai zaman kanshi da ke babban birnin jihar Zamfara da aka fi sani da Mai Biredi TV wanda ya ruwaito, ya tabbatar da cewa 'yan ta'adda sun yi garkuwa da sama da mutum 50 mutanen wannan gari na Magamin Diddi, biyo bayan yunkurin sulhun da mutanen garin suka je domin su yi da 'yan ta'adda. Wato ina so in bayan muku da kanku, mutanen garin sun je su yi zaman sulhu ne da 'yan ta'adda, sai 'yan ta'addan suka ce sun yi garkuwa da su. Biyo bayan da farko an yi alkawali ne za ku zo mu zauna mu yi sulhu, sai suka yi amfani da wannan damar ta zaman sulhu suka ci amanar su, suka yi garkuwa da su. Wannan wani ilimi ne, sannan wani irin darasi ne, sannan wani jarabawa ce da ya kamata kowa ya lura da shi. Kowa ya sani gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal ta tabbatar da cewa ba za ta yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Wannan shine ya ba kowa dama wani kowane gari ya hita ya kare kanshi daidai gwargwado. Gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙoƙarin ƙirƙiro da ma'aikata ko kuma a ce jami'an tsaron da za su kare garuruwa da ake ce ma wato askarawa ko kuma CPG. Sannan kuma an yi hayar 'yan wato masu tsaro daga Maiduguri da sauran wurare, bayan kayan aikin da ake raba ma sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan banga wa'inda suke yi aiki ba dare ba rana domin kare rayukan al'umma a nan. Amma su kuma wa'innan al'umma, kamar yadda muka samu rahoto, wai sun je su yi sulhu da 'yan ta'adda duk da kashe bayan Allah da ake ba dare ba rana. Jama'a, wannan abu ne wanda ya kamata mu natsu ko mu kalle shi da idon basira. An yi sulhu so da yawa a jihar Zamfara, an yi sulhu so da yawa a Katsina, an yi sulhu so da yawa a Sokoto. Shin wannan sulhu ya haifar da ɗa mai ido?
Ko kuwa bai haifar da ɗa mai ido ba? Ansa ita ce bai haifar da ɗa mai ido ba. Babu yanda za a yi ka ce ka yi sulhu da ɗan ta'adda face ka tabbatar ma da duniya cewa ɗan ta'addan nan ya fi ƙarfinka, sannan ɗan ta'addan nan shi yake da iko da kai. Tabbas haka ne, za mu iya cewa gwamnati ya kamata ta kawo ƙarshen wannan ta'addanci, amma gwamnati bata kawo ƙarshen shi ba. To amma kuma mu ma ta wani wuri muna da laifi. Laifi shine bai kamata a ce mu ce dole sai mun yi alaka da 'yan ta'adda ba, biyo bayan mun tabbatar cewa 'yan ta'addan nan ba su da amana. Inda a ce idan an yi sulhu da 'yan ta'addan nan za su ɗauki amana, sannan kuma su yi haƙuri bisa ga alƙawarin da aka yi da su ba. To gwamnati ta yi da su ba a share daɗi ba, al'ummar gari sun yi da su ba a share daɗi ba, sarakunan gargajiya sun yi da su ba a share daɗi ba. Yanzu dai abin da nake son tabbatar muku da shi shine sama da mutane 50, kamar yadda rahoton ya nuna, suna hannun 'yan ta'adda a halin yanzu, sun yi garkuwa da su a salo na yaudara bayan an kitsa cewa za a yi sulhu da su da 'yan ta'adda. Wannan ya zama darasi ga sauran al'umma. Idan gwamnati ta ce kar a yi kaza, su suna da dalilin da yasa ba za su yi ba, saboda sun san da cewa mutanen nan ba su da amana. Shi yasa muke kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya da sauran gwamnoni da shugabanni masu faɗa aji a Najeriya da cewa su yi iya bakin ƙoƙarin su wurin ganin cewa sun shawo kan ƙarshen wannan matsalar, sun ci mata tafkar hanci. Amma duk wani alƙawari za a yi da 'yan ta'addan nan da suka saba samun kuɗaɗe a banza da dukiyoyi, wallahi tallahi ba za su ɗauki alƙawali ba, sannan kuma ba za su cika alƙawali ba. Wannan shine muke kira ga al'umma, su nisanta kansu da 'yan ta'adda, sannan kuma su tashi tsaye su kare kansu, kamar yadda gwamnati da kuma ƙwararru da kuma wasu sarakuna suka hito suna gaya ma al'umma, ku tashi tsaye ku kare kanku, gwamnati ba za ta iya kare ku ba. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Allah ya samu dace, na gode. Rundunar sojojin saman Najeriya za ta sa sojoji su shiga babu dare babu rana har sai sun gano wa'innan yara da ɗaliban da aka sace a jihar Oyo, wato za a aika jiragen sama. Wannan labari yana da matuƙar muhimmanci ga 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewacin Najeriya. A kamar yadda kuka sani, an yi garkuwa da mutane da ɗalibai da malamansu a jihar Oyo, wanda a halin yanzu ya ɗaga hankalin Najeriya. Sai dai kar ku manta, a rana ɗaya aka yi garkuwa da mutanen Maiduguri, su ma ɗalibai da malamansu, wanda mutanen Oyo suka zo suka ta surutu, suka yi zanga-zanga, muka yayata hazo, hatta da mu ma influencers na arewacin Najeriya, bayan mun mance da mutanen Borno. To bayan wannan mataki, su ma mutanen Borno sun fito sun yi zanga-zanga, kamar yadda na gani ana yadawa jiya, malaman sun yi zanga-zanga, sun je har gidan gwamnati, sun haɗu da gwamnati, sun yi magana da su. Ba can nake so in kai ku ba. Buƙatar da wa'innan mutanen suka aiko a matsayin su ne za a masa su dawo da wato mutanen nan, sun nemi zunzurutun kuɗi har sama da naira biliyan 1, sun nemi Hilux guda biyu, sannan kuma sun ayyana sunayen wasu 'yan ta'adda wa'inda gwamnati ta kama ta tsare a gidajen yari, wanda sun ayyana sunansu, sun ayyana gidajen yarin, sun ce a sako masu suwa, sannan su saki wato wa'innan ɗalibai. Sannan daga ƙarshe abin da zai hitaya muku da hankali shine cewa sai an ƙaddamar da shari'ar musulunci a jihar Oyo. Wannan threat ne, direct threat ne ga addinin musulunci da zaman lafiyar Najeriya. Kamar yadda kuka sani, 'yan ta'adda ba su da addini, ba su da yare, ba su da kabila. Duk wani mutum da zai shiga rigar ta'addanci, zaka jingina addinin shi ka aje gefe, zaka jingina yaren shi ka aje shi gefe, zaka jingina ƙasar shi ko yankin shi ka aje gefe, sai ka kira shi da sunan shi na yanka, wato dan ta'adda, ba tare da la'akari da yare ko kabilanci ko launin fata ba. Wa'annan mutane, kowa ya sani jihar Oyo ba jihar musulmi ba ce. Kowa ya san cewa jihar Oyo ba ka kawo ta cikin jihohin musulunci a Najeriya. To a kawo wannan abun a ce a jihar Oyo a installing shari'a law a jihar Oyo, menene ake so a nuna? Ana so a jawo hankalin ƙasashen duniya na cewa ana gallaza ma Kiristoci, kamar yadda aka sha faɗa, wanda har an je zauren majalisa a ƙasar Amurka an kai wannan koke. Sannan kuma ana jawo hankalin shugaban ƙasar Amurka ne ya zo ya ci gaba da tasa ma Najeriya wuta, ya ma Najeriya barazana, har sai an yi ma 'yan ta'addan nan abin da suke so. Wato suna so Donald Trump ya taso gwamnatin Najeriya gaba sai an saki 'yan ta'addan da aka kama aka kulle, sai an biya musu buƙatar su, saboda da su ji kunyar Allah, su ji kunyar duniya. Gwamnatin Najeriya ta son ta ji, kar ta ji kunyar wato Donald Trump, kar ta ji kunyar gwamnatin Amurka, kar ta ji kunyar Yahudawan duniya da Tarayyar Turai da za su daina jaye mata tallafi, su daina bata wato tallafi da bashi da roƙo da baran take zuwa ta ne a wurin su. Muna tura sako da gaggawa zuwa gwamnatin Najeriya cewa ba mu yadda a saki wani ɗan ta'adda ba domin a ɗaure masu 'yan ta'adda gindi.
Yau idan an kama mutanen Oyo, ɗaliban Oyo, an yi garkuwa da su, an saki wani ɗan ta'adda. Gobe za a zo a kama ɗalibai a Zamfara, a ce sai an saki ɗan ta'adda. Ba yau aka fara ba. Za a kama ɗalibai a Borno, a ce sai an saki ɗan ta'adda. Sannan sai an ji condition ɗin da ma yanzu su ma mutanen Borno ɗin 'yan Boko Haram za su sa. Kamar yadda suka taɓa sa condition lokacin da suka kama mutum 416 'yan Boko Haram ɗin da suka kama su, waɗanda aka zo ana ta maganganu amma babu wani solution. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta tashi tsaye domin ta yaƙi ta'addanci a Najeriya. Muna kira da gwamnati ta tashi tsaye domin ta tabbatar da cewa ta samar da tsaro mai inganci mai ɗorewa a Najeriya. Muna kira da gwamnati cewa ta tabbatar da cewa ta yi duk mai yiwuwa wurin ganin cewa wato 'yan Najeriya da Najeriya sun kwanta idanun su rufe. Sannan muna gayi cewa Musulunci ba addinin ta'addanci ba ne. Musulmai ba 'yan ta'adda ba ne, sannan kuma shari'a ba zalunci ba ce. Wannan shine saƙon da muke so ku yada ya shiga duniya, ku yada su gani, sannan kuma ku yada al'ummar duniya su tabbatar da cewa Musulunci bai da alaka ta kusa ko ta nesa da wa'incin 'yan ta'addan da suka yi garkuwa da ɗalibai a jihar Oyo ko a jihar wato Borno ko a wata jiha daban. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Sannan ina tura wani sako na musamman ga al'umma arewacin Najeriya: duk wanda aka zalunta ko kuma wanda kaga an yi zaluncin da kake ganin ya kamata a kwato mutum haƙƙin shi, to akwai wata ƙungiya da ake ce ma Arewa Media Youth Forum. Wannan ƙungiya ta yi tsaye tsayin daka domin kwato ma al'umma haƙƙin su inda aka zalunta babu dare babu rana, kuma domin ganin cewa an wanzar da adalci, sannan kuma an samu sauƙin rayuwa a arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Kuna iya tuntuɓa kowanne daga cikin wanda kuke gani yana kafe wannan logon na wannan ƙungiya domin gabatar da kokenku ko kuma neman agaji na gaggawa. To ku je kai tsaye ku garzaya a shafin mu na Arewa Media Youth Forum domin ku tuntuɓe mu, domin ku ga ta yadda za a yi ku gabatar da koken ku kuma mu kawo muku agaji, kamar yadda muke samun goyon baya ga manya-manyan 'yan gwagwarmaya daga arewacin Najeriya, tun daga babanmu Ordinary President da Brekete Family ga baki ɗaya, sannan kuma da hukumomin tsaro da suke bamu haɗin kai domin wanzar da adalci, sannan kuma da 'yan gwagwarmaya wanda kuke ganin suna aiki babu dare babu rana, da lauyoyinmu waɗanda suke taimakawa domin kwato masu rauni haƙƙinsu. Allah ya samu dace, na gode. Shin kun taɓa ganin zalunci kiri da muzu, sannan kuma kuna so a magance muku shi? Da farko dai jama'a, assalamu alaikum. Idan har kun taɓa ganin wani zalunci, ko an zalunce ka, ko kuma kaga an zalunci wani naka, sannan kuma kana neman adalci, mafita ta samu ga al'ummar arewacin Najeriya. Zan dawo baya. Idan an taɓa zaluntar ka kuma baka yafe ba, an zalunci wani ɗan uwanka, kana neman abi mai kadin shi a mai adalci, sannan kuma an danne maka wani haƙƙin ka da ya kamata a baka wanda kake ganin cewa ba za ka iya yafewa ba, kana neman adalci, to dama ta samu ga mutanen arewacin Najeriya. Wata mafita ce aka samu muku a ƙarƙashin ƙungiyarmu mai albarka, wato Arewa Media Youth Forum, wanda muke da kalar logon mu sama kamar da wuyin kamar haka, wanda shine wato alamar da zaka gane su wane ne Arewa Media Youth Forum. Sannan kuma idan har kana da ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli da na lissafa, to zaka tuntuɓi kowane ɗaya daga cikin mutane ko influencers na arewacin Najeriya da kuka ga yana aiki da irin wannan hatimi a bidiyoyansa, domin ka gaya mai matsalarka, ka gaya mai a ina ne, yaushe ne, da cikakken bayani, domin a ga menene wannan ƙungiya mai albarka za ta iya yi domin ta samu muku sauƙi a halin da kuke ciki. Ƴan uwana arewacin Najeriya, wannan ƙungiya ba wai an kafa ta ne domin ta zalunci wani ko kuma ta taimaki azzalumi ba. Ka sani cewa ko ka tuntuɓi wannan ƙungiya da sunan an zalunce ka, ƙungiyar nan za ta yi aiki babu dare babu rana, sannan ta yi binciken kwakwaf. Idan ta gano cewa kai ne kai zalunci, ƙungiyar nan za ta juya maka baya, sannan kuma za ta tabbatar da cewa ta nemi adalci akan wanda ka zalunta, wato reshe zai juye da mujiya. Amma ina tabbatar muku da cewa zalunci na kusa ko na nesa, wannan ƙungiya mai albarka ba za ta ƙara zuba ido yana faruwa a arewacin Najeriya ba domin taimakon al'ummarmu. Ƴan uwana matasa, mu tashi babu dare babu rana domin mu taimaki al'umma gajiyayyi waɗanda muke tare da su. Kowa yana da damar da Allah ya bashi a rayuwa, kuma kowa yana da rawar da zai iya takawa. Wannan ƙungiya tana samun goyon bayan manya-manyan 'yan gwagwarmaya a arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya, sannan kuma tana samun goyon bayan hukumomin tsaro yayin da suke taimaka mata domin gudanar da ayyukanta domin a samu al'umma adalci. Daga ƙarshe ina tabbatar muku da cewa wannan ƙungiya idan ta a kulle yake, ba ta taimakon azzalumi ko wane ne, sannan ba ta ƙara zalunci ko waye shi. Ku je kai tsaye zuwa ga shafinmu a kowace kafar sada zumunta wadda za ku yi searching Arewa Media Youth Forum, kai tsaye za ku riske mu kuma za mu saurare ku. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya ba mu nasara.
So far, a labarin da dumi sa a halin yanzu za mu iya cewa wani sabon ci gaba ya bullo hukumar shirya fina-finai a faɗin jihar Kano ta Kannywood, inda gwamnatin jihar Kano ke shirya gwangwaje su Da wani kaɓakin alkhairi, musamman masu fama da jinya a cikin masana'antar. A cikin wani rahoto wanda aka fitar, hukumar taimakekeniyar lafiya ta jihar Kano, KACCIMA, ta bayyana cewa za ta sanya sunan waɗansu jaruman Kannywood, musamman masu fama da lalurar jinya, a cikin shirin inshorar lafiya na ma'aikatan jihar Kano. Wannan tana cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar tace fina-finan jihar Kano, Abdullahi Sani Suleiman, ya fitar. Sanarwar ta ƙara da cewa hukumar tallafin inshorar lafiya ta jihar Kano, KACCIMA, ta bayyana cewa za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar tace fina-finan jihar Kano domin inganta inshorar waɗansu daga cikin jarumai masu gabatar da sana'ar shirya fina-finai a faɗin jihar. Shugabar hukumar ta KACCIMA, Dr. Rahila Aliyu Muktar, ta bayyana cewa wannan sabon shiri zai inganta da kuma rage adadin kuɗaɗe masu yawa waɗanda waɗansu jarumai ke kashewa, musamman a cikin manyan cututtuka da jinya da suke fuskanta a cikin masana'antar. A cewar shugaban hukumar tace fina-finan jihar Kano, Malam Abba El-Mustapha, ya bayyana cewa wannan shiri yana nufin inganta walwala da kuma farfaɗo da ci gaban masu sana'ar fina-finai a faɗin jihar ta Kano. Babban dai abin tambayar a gare ka mai kallo, shin kana ganin wannan sabon mataki wanda hukumar tace fina-finai ta yi haɗin gwiwa da hukumar inganta inshorar lafiya a jihar Kano, shin wannan tsari zai taimaka gurin yadda ake yamaɗi da hotunan manyan jarumai, musamman a lokacin da suke fama da jinya? Ka bayyana ra'ayinka.
Wato aboki na Mega, na ga ya bidiyo akan zaɓen 2027, kawai sai na ji maganar da ya ta yi ma'ana, ya kamata ne magana akai. Yana magana ne akan rashin implementation na tax da ba a yi ba, wanda President Bola Ahmed Tinubu ya zo ya gama tsara ta, ya canza komai da komai, saura kawai implementing, a fara cire kuɗaɗen mutane da wasu abubuwa. Shine yake bayani akan cewa wannan fa ana jiran zaɓe ya wuce ne a implementing, wanda kuma duk mun mamanta. Wata ka duba tsadar rayuwar da kake ciki, an cire kuɗin ƙarin wuta da aka yi, aka cire maka subsidy na mai, aka cire, bayan cire maka, duba da tsadar rayuwa, rashin tsaro da wasu abubuwa, duk akan wannan ka yi tunanin a sake ƙara maka tax. Wannan tax ɗin kuɗaɗen da ake cire maka, duba gwamnati ba bata create maka ayyukan yi, bata baka suitable environment da zaka yi kasuwancin ka ba, amma kuma kaga sun kawo tax. Ba fa san da suka magance rashin tsaro sai suka kawo tax ba, a'a, a cikin wannan kalubalen da muke cikin tun a primaries a ki baku shugabanni da suka cancanta ma tun a primaries, duk ba a magance wannan ba, amma an zo ana so a kakaba muku tax. Wai kuma wani ya zo ya ce mun wai shi zai zaɓi Peter Obi, gwara Tinubu ya koma. Ni ba wai ina son a zaɓi Peter Obi ba, amma wannan kalmar shi yake tabbatar mun har yanzu akwai tunkuzaye a cikin al'umma. Allah ya samu dace. Ko kun gani, idan har irin zaɓen da kuka yi 2023, 2019, 2015, ire-iren zaɓen da kuka dinga yi a baya 2011, shi ire-irensa kuke so ku yi ko? Wallahi za ku gane shayi ruwa ne a ƙasar nan, na rantse da Allah. Zaɓe based on addini, based on yanki, kaga wannan haukan da har yanzu kuke yi, wanda tun da shi kuke yi bai kawo muku mafita a ƙasar nan ba, har yanzu kuna so ku ci gaba da yin wannan ko? Za ku gane shayi ruwa ne, na rantse da Allah za ku gane shayi ruwa ne. Jiki magayi, ku je ku karɓi taliya, ku je ku karɓi duk wani abu. Mu in Allah da kuka yi wannan kuskuren, Allah sai ya ba mu dama mun bar ƙasar nan. Za mu ci gaba aikin da muke a wajen ƙasar don bare yiwu muna ƙoƙari ta hanyar da muke ganin za mu yi, ko kuma hanyar da ya mu ya ƙarfin mu ya tsaya kenan. Kuma ku je ku yi hauka, kuma mu zo mu ci gaba da shan wahala. Da kuma na rantse da Allah, in kuka yi wannan haukan, na rantse da Allah, insha Allah, Allah sai ya ba mu hanyar da za mu bar ƙasar nan mu je wani wuri mai inganci, mu ci gaba da muku rikice-rikice, sai kun sauka a zaɓen, sai mu dawo sai mu ci gaba da yadda za a ci gaba da gyara ƙasan, tunda ku yawancin kuma haukata ne, ba ku san me kuke ba a ƙasar nan. Allah ya samu dace ko.